Bahaushiyar tashar da ke tsaye gaskiya komai ɗacin ta, masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Juma'a, 7 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da shida wato 7 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 miladiya. Gwamnatin tarayyar Najeriya za ta haɗa kai da ƙasar China wajen daƙile labaran ƙarya tsakanin ƙasashen biyu. Ministan yaɗa labarai a Najeriya Muhammad Idris shi ne ya bayyana haka yayin da ya karɓi ziyarar jakadan China a Najeriya. Ministan ya ce yaƙi da labaran ƙarya ya zama wajibi domin hatsari ne babba a duniya. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna a Najeriya NAFDAC ta ce tana ta kama tirela sama da 50 na jabin magunguna da magunguna masu illa ga lafiya a babbar kasuwar magani ta Onitsha a jihar Anambra. Daraktan hukumar da ke kula da shiyar kudu maso gabas, Martins Iliyomade, shi ne ya bayyana haka a yayin bayani a gaban wakilan gwamnatin jihar Anambra jiya Alhamis da yake sanar da buɗe kasuwar bayan shafe kusan wata guda a rufe. Majalisar Dattawa a Najeriya ta haramta wa Sanata Natasha kiran kanta a matsayin sanata har tsawon watanni 6 tare da janye jami'an tsaron da ke bata kariya. Kwamitin ɗa na majalisar shine sanar da dakatar da sanatar mai wakiltar Kogi ta Tsakiya bayan watsi da korafin da ta shigar kan zargin shugaban majalisar kan yunkurin lalata da ita. Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya raba magunguna da kayan karɓar haihuwa ƙananan hukumomi 23 na faɗin jihar. Gwamnan ya raba kayayyakin da suka kai naira miliyan 1,500 da nufin farfaɗo da ɓangaren lafiya a faɗin jihar baki ɗaya. Najeriya ta sake zama ƙasa ta shida cikin ƙasashe 10 na duniya da suke fuskantar har-haren ta'addanci a duniya. Burkina Faso ce ƙasa ta farko, sai Pakistan da ke bi mata baya, sannan Syria da ta zamto ƙasa ta uku, sai kuma Mali da ƙasa ta huɗu, sai Niger da ta zamto ƙasa ta biyar. Najeriya ta zamto ƙasa ta shida, sannan Somalia, sai Israel, sannan Afghanistan, sai kuma Kamaru. Sauran ƙasashen da ke bi musu baya sun haɗa da Myanmar da sauransu. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa misalar Juma'a lafiya.